Saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda a yau ina jin muna 25 ko ga watan Zulqada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya daidai da 23 ga watan biyar, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda ina jin muna cikin Kitabul Jihad ko? A cikin Kitabul Jihad ina jin muna cikin bayani kan abin da ya shafi a babin za mu tashi ko matsala za mu tashi, matsala ta uku, albabu thalith fil hudnati wa zimmati wal aman ko? Inda ina jin ma mun fara bayani akan wannan babi, ko za mu tashi farkon shi ne? Eh, babi na uku, farkon babin nan za mu tashi ai ko? Eh, albabu thalith fil hudnati wa dhimma wal aman. To dai na kenan wani wuri? Ah, sane ko? Okay, to aqadu zimmati kenan ko? Na'am. 218 a nan littafi. Wancan ban san 200 shan ko? To masha Allah. To mala ya ce mas'ala ta uku, ta biyu a cikin wannan babe na uku. Mas'ala ta biyu a cikin wannan babe na uku da ke bayani dangane da wato ainihin yarjejeniya akan zaman lafiya tsakanin musulmi da wani ba musulmi ba. Sai mala ya ce al-mas'alatu saniya aqadu zimmati wa daf'ul jizya. Aqadu zimmati, kullu alqawli tsakaninka da kafirin amana ko tsakaninka da kafiri wanda ba musulmi ba, kulla alaƙa da kulla ainihin yarjejeniya tsakaninka da shi cewa ba za shi yaƙe ka ba, ba za ka yaƙe shi ba. An gane ko? Mana ya ce wa daf'ul jizya, da kuma bayar da jizya ko haraji ga wanda ba musulmi ba, saboda zai zauna ƙasan musulmi tare da musulmi, ba za a yaƙe shi ba, ba zai yaƙi mutane ba, ba zai hana a yi addini musulunci ba, kuma shi ba za a hana shi addininsa ba. An yi wannan yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin musulmi da musulmi ba. To kuma a ƙarshe zai ba da jizya. Jizya shine haraji wanda za a ɗora mai shi, wataƙila shekara-shekara ne zai ba da shi. An gane ko? Ba monthly abin nan ne ba, allowance ne ba, ba monthly albashi ba ne. Ehe, duk shekara-shekara ne kila, ko kuma a za a kulla zai ba ta shekara kaza, kila shekara 2 ko 3 ko 4 ko dai abin da ya kama da wannan. So sai mana ce ta'arifu zimma, sai yi mana bayanin menene ma'anar zimma. Az-zimmatu lughatan al-ahadu. Idan aka ce az-zimma ana nufin al-ahadu shine alƙawali kenan. Alƙawali tsakaninka da wanda ba musulmi ba. Musulunci mu ya girmama abin da ake kira alƙawali ko? Ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ahir dangane da saba alƙawali, ya ja hankalinmu dangane da cika alƙawali in muka yi. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uquli ko? Ya kuma masu imani ku cika alƙawalla in ji Allah. A wani kuma yake cewa ku cika alƙawali, lalle alƙawali abin tambaya ne ko? Awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula ko? To wannan alƙawali kenan ko tsakaninka da wanda abu musulmi ko wanda ba musulmi ba, shi musulunci yayi umarni da cika alƙawali aka yi shi da kuma kiyaye alƙawali.
Kuma ya yi ahir dangane da saba alƙawali idan aka yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lissafa mana saba alƙawali yana cikin sifofin munafikai ko? Manzon Allah ke cewa ɗabi'o'i guda uku duk wanda ya kasance da su to ya kasance munafiki. In ko ka tanadi ɗaya daga cikinsu, aka ce kana da wannan sifa ɗaya ko biyu, to ka samu alama ta munafici. Amma manzo Allah ce duk wanda ya cika su, kana munafiqan khalisan, ya kasance munafiki tatacce wanda baya da garwaye, wanda shi malaman aqida ke kira nifaqul amali, munafici na aiki, allazi la yakhlu sahibuhu fi nari, wanda baya tabbatar da mai shi cikin wuta, amma zai shiga wuta in ya mutu yana yi, in Allah bai gafarta masa ba. An gane ko? Cikin sai manzo Allah ya ce mutumin da yake idan yayi alƙawari sai ya saba, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Kenan ɗaya ne daga cikin sifofin munafici yin alƙawari a saba. Saboda haka addinin musulunci ya girmama alƙawari, ya ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, ta yadda ya ja hankalin masu imani dangane da cika wannan alƙawari, ya kuma yi musu ahir dangane da saba alƙawari. To haka ne, tun da alƙawari abu ne mai kima a musulunci, to idan aka yi yarjejeniya, aka ɗauki alƙawari tsakanin kafiri da wanda ba da ainihin musulmi, to a cika wannan alƙawari. Shine ma ci azzimmatu lughatan al-ahadu, ana nufin alƙawari kenan. Wa huwa al-amanu wad-daman, shine aminci, alƙawari na aminci, zama lafiya, da kuma ranka ko biyan ko cika wannan alƙawari. A ɗauki alƙawari kuma a kiyaye shi kuma a cika shi. Mana ce wa aqadu zimmati istilahan, abin da ake nufi da ƙulla alƙawari a yare na shari'ar musulunci, su malamai na addini ma'anar da suka bashi sai suka ce huwa iqraru ba'd al-kuffari ala kufrihim bi sharti badal al-jizyati والتزام أحكام الملة التي حكمت بها الشريعة الإسلامية عليهم. Idan aka ce aqadu zimma, wato shine iqrari. Mun sai iqrari ko? Abinda mutum zai faɗa shi da kansa, iqrari da zai bijiro daga sashen kafirai ala kufrihim, akan cewa su kafirai ne kuma suna akan kafircinsu. Kun gane ko? Su yi kirari, su faɗi ga baki cewa su kafirai ne kuma suna akan kafircinsu, bi sharɗi badal jizyati, amma kuma da sharaɗin cewa za su ba da jizya, haraji, suna nan akan addinin su, ba za su yaƙi musulmi ba, kuma musulmi ba za su yaƙe su ba. Za su bar musulmi su yi addinin su kamar yadda su ma musulmi za su bar su su yi addinin su. An gane ko? Sai mana ya ce to wannan waltizamu ahkamil milla, tare da lazimtar hukunce-hukuncen addini allati hakamat biha shari'atul islamiyya, a tsara hukunce-hukunce na ƙa'idodi da za a tsaya a kai. Ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, ba za ku yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba. An gane ko? Hukunce-hukunce wanda shari'a musulunci ta yarda da su na a kiyaye su. To wannan shine abin da ake kira aqdu zimma. Sai mana ce mashru'iyyatuhu, ina na ne dalilin da ke tabbatar da an shar'anta wannan, musulunci ya yarda ai haka? Shin haka ne kawai ko kuma akwai dalili da yake tabbatar da wannan al'amari? Bai zama wa addini sai umarninsu ya zo daga Allah ko manzon Allah. An gane ko? To ya aka ya zama shari'a ta yarda a yi ainihin wannan zimma, a ƙulla wannan alƙawari tsakanin musulmi da kafiri? Sai mana ya ce mashru'iyarsa, al-aslu fi mashru'iyyati aqd zimmati qawluhu ta'ala. Asli dangane da abin da ya tabbatar da shar'ancin ƙulla amana tsakanin musulmi da kafiri a zauna zaman lafiya tare da ba da haraji, Shine faɗin Allah ta'ala da yake cewa, kenan wannan ya zama addini saboda Allah ya faɗa, Allah ya ce ai hakan. Sai Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yudinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna bil yawmil la yu'minuna billahi, ku yaƙi wa'annan da ba su yi imani da Allah ba, ku ɗauki makamai akan su ku yaƙe su. Ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ko ba su yi imani da gobe alƙiyama ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta. Don me? Saboda ba su yi imani da Allah ba. Wanda ya imani da Allah shine yake haramta abin da Allah ya haramta, ya kuma halatta abin da Allah ya halatta. To su saboda ba su yi imani da Allah ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta. Ma'ana haramun nan ga ba sa hana abin da Allah da manzo hana. Wala yudinuna dinal haqqi, ba sa addini na gaskiya. Ma'ana ba su bautar Allah bautar da a cikinta akwai tauhidi. An gane ko? Min alladhina utul kitab, daga cikin wa'annan da aka ba littafi Yahudu da Nasara. Allah ce ku yaƙe su hatta yu'tul jizyata, har sai sun ba da jizya, haraji kenan. Kenan abin da zai hana ku yaƙe su, su hito su yi ikirari sun kasa kuma suna akan addinin su, amma kuma suna son a yi sulhu, suna son a yi zauna zaman lafiya, za su ba da haraji, za su ba da ainihin jizya, a samu wannan daga wurinsu. Shine Allah ya ce hatta yu'tul jizyata, har su ba da haraji, an yadin, hannu da hannu, su ɗauko wannan harajin su bayar da shi ga musulmi, cewa mun yadda za mu ba ku haraji duk shekara, ko mun yadda za mu ba ku haraji duk bayan shekara 2, ko mun yadda za mu ba ku haraji duk bayan shekara 5, saboda sun ga sun karkato sun je suna son zaman lafiya tsakaninsu da musulmi. Su ba da wannan haraji, wahum saghiruna, suna ƙasƙantattu wulakantattu, in ji Allah. Don me? Sun karkato sun ga dai ba in abin za su yi. To malai ya ce wannan aya ita tabbatar da aqadu zimma, tsayawa a ƙulla alƙawali na zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tare da alƙawalin zai ba da haraji. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam fi hadisi Buraida, haka manzon Allah ya ambata a cikin hadisin Buraida da yake cewa thumma da'uhum ila al-islam, sannan in ka zo ka kira addinin na addinin ku dawo alihi wa sallam.